Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin jagorancin Abban Dausayi. Alhaji ya ce, faɗa min ina jin ki. Hibba ɗagowa ta yi ta kalle sa, Alhaji ya ce, mai ya samu fuskarki na ga ta kumbura haka? Idanunki sun yi ja. Hibba dukar da kanta ƙasa ta yi ta ce, Alhaji, ka dubi girman Allah kar ka ɗaura min aure da Yaya Affan. Alhaji shiru ya yi yana nazari, ya ma rasa abin da zai ce mata. Kallon ta ya ce, tashi ki je za mu yi waya da mahaifin naki. Hibba cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri, ka ji ƙaina. Wallahi zan iya rasa rayuwata muddin aka ɗaura min aure da Yaya Affan. Alhaji ya ce, tashi ki tafi sai abin da Baba Sani ya ce. Hibba tashi ta yi tana kuka ta bar ɗakin, tana fitowa Affan ya hango ta. Ya yi mamakin ganin ta a gidansu. Cikin sassarfa ya fito don ya tadda ita amma ina, ta ɓace masa. Hibba direct tasha ta nufa lokacin ƙarfe 4 na rana, motar Kano ta hau. Tana zuwa Kano hotel ɗin da Sadiq ya taɓa faɗa mata kwatance ta nufa. Bata ci wahalar gano ɗakin da yake ciki ba. Tana zuwa ta fara mai knocking. Sadiq jin knocking ya ɗauka ma'aikata ne, ya tashi ya zo ya buɗe. Daga shi sai singlet da boxer. Yana buɗewa Hibba ta shigo a guje ta faɗa jikinsa. Tana kuka mai tsuma zuciya. Hugging ɗinsa sosai tai tana faman sauke ajiyar zuciya. Sadiq kuwa tsananin mamaki ne ya cika sa na ganin Hibba. Shi ma hugging ɗinta ya yi yana shafa mata baya yana cewa, "It's okay, ki yi shiru ki faɗa min me ke faruwa." Hibba kallonsa ta ƙara yi, shi ma ita yake kallo. Haɗe bakinsu ta yi tana mishi wani hot kiss. Tun Sadiq baya maida mata da martani har ya fara biye mata, cikin ƙarfin hali ya cire ta daga jikinsa. Yana tambayar ta ko lafiya? Hibba kuka ta sakar mishi tana kallonsa da idanunta wanda suka ɗuri ruwan hawaye ta ce, mai yasa za ka min haka? Me yasa za ka cuci kanka ka cuce ni? Me yasa za ka cuci kanka ka cuce ni? Dama ba Inna da Baba ba ne suka haife ka? Dama matar da kake faɗan zan zaɓo maka ba kowa ba ce face ni? Ka ci amanata Yaya Sadiq, ka cuce ni. Ni jikina yana bani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ashe kai ne mahaɗin rayuwar tawa? Ba zan iya auren kowa ba in ba kai ba. Ina son ka, ina ƙaunar ka har cikin raina. Sadiq shiru ya yi ya rasa a wane yanayi yake. Kallon Hibba ya yi, ita ma kallonsa take, a hankali ya ce mata, tabbas ke 'yar halas ce. Murmushi ta yi masa idanunsa na kanta. Murmushi ta yi masa idanunsa na kanta. Baba cikin ɓacin rai ya ce, Alhaji Aliyu, aure babu fashi. Ko za ta mutu sai an ɗaura auren nan. Mu za ta raina wa wayo? Mu za ta maida ƙananan mutane? Ka bar ta don Allah, ta daɗe ba ta gudu ba. Don girman Allah kar ka sanarwa da Affan komai, ka bar ni da ita. Wallahi sai ta san ta yi min cin kashin nan. Auren dole za a yi mata da za ta faɗa mana haka? Ita da kanta ta ce ta ji ta gani tana son shi. Sai kuma yanzu da an kusa ɗaura aure za ta zo mana da maganar banza? Ka san Allah auren nan babu fashi. In ka ga ba a yi auren nan ba to Affan ne ya fasa. Fita ya yi a fusace yayin da Alhaji Aliyu ke ta faman kiransa amma ya ƙi sauraron sa. Gida ya nufa, yana zuwa ganin 'yan biki a cikin gidan ya sa kiran. Yana zuwa ganin 'yan biki a cikin gidan ya sa kiran Inna ɗakinsa. Tana zuwa ya fara zabga mata ruwan bala'i akan ita ta ɗaure wa Hibba gindi. Inna cikin rashin fahimtar abin da yake faɗa ta ce, ban gane abin da kake faɗa ba. Baba ya kwashe komai ya faɗa mata. Baba ya kwashe komai ya faɗa wa Inna. Inna salati ta fara ta ce, na shiga uku. Yarinyar nan za ta tozarta mu. Kana da labarin tun ɗazu ta fita ba ta dawo ba? Baba tsaki ya ce, kar ma ta dawo, ita ta sani. Amma aure babu fashi da yardar Allah. Haka gabaki ɗaya zuciyoyinsu ya kasance babu daɗi a ranar. Hibba da Sadiq kuwa sun ma manta a wace duniya suke don soyayyarsu suke yi ba kama ƙafar yaro. Hibba kusan sai zabga mai shagwaɓa kawai take. Ganin dare ya yi ya sa kama mata wani ɗakin gudun kar shaiɗan ya yi galaba a kansu. Da ƙyar suka rabu. Dan sai wajen ƙarfe 2 ta bar ɗakin ya raka ta ɗakinta. A haka kowannensu ya yi bacci cikin farin ciki da annashuwa. Washegari ƙarfe 12 dot na rana mutane suka hallara wajen ɗaurin aure. Sosai ɗaurin auren ya halarta, mutane da dama, 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Affan kuwa baki har kunne, duk da yana ta kiran lambar Hibba a kashe. Shi ya sa ya yi tunanin ko duk hidima ce ta yi mata yawa. Cikin sifika ya ji an ce an ɗaura auren Hajiya Zainab da angonta Alhaji Asim. An ɗaura auren Alhaji Affan da amaryarsa Hajiya Lutfiya. Tuni wajen ya hargitse. Baba kallon Alhaji Aliyu ya Alhaji Aliyu ya mai nuni da ya kwantar da hankalinsa, za su yi magana zuwa anjima. Affan kuwa tuni ya fara ganin jiri, zufa na tsatstsafo masa. Yana zaune ya rasa a wace duniyar yake. Miƙewa ya zai je wajen mai nanata zancen ya yi mishi warning a kan ya ringa tsayawa yana jin ainihin magana. Ya daina faɗan abin da ba daidai ba ne. Ashraf ne ya riƙe sai ya ce, "Ina za ka?" Affan cikin dakiya ya ce, "Ciki nake son shiga in ji da kyau." Ashraf ya ce, "Abin da ka ji an faɗa gaskiya ne. Da Lutfiya aka ɗaura muku aure ba da Hibba ba." Affan kafe Ashraf ya yi da ido ya rasa me zai ce masa. Hawaye na neman wanke mishi fuska ya ce, Wani abin Hibba ta ce ne mata ta fasa aurena?" Ashraf ya ce, "Ko kaɗan, Hibba tun jiya ta bar gida. Tare da kashedin in har aka ɗaura aurenta da kai sai ta kashe kanta. Yanzu haka ba a san inda take ba." Affan fizge riƙon da Ashraf ya yi masa ya shiga cikin gida ba tare da ya ƙara cewa ƙala ba. Yana shiga ɗakinsa ya nufa, tuni ya yi wurgi da rigar jikinsa. Ya fara fasa duk wani abu da ya gani a cikin ɗakin. Wani marayan kuka ya saki mai ban tausayi, durƙushewa ya yi a wajen. Yana kuka cikin murya irin ta kuka ya ce, "Mai na miki haka za ki hukunta ni da rashin ki? Me na miki Hibba? Ko me na miki bai kamata ki ɗau wannan matakin a gare ni ba. Bai kamata ki yi wasa da zuciyata ba. Hakan na nufin na rasa ki kenan? Mun rabu kenan rabuwa har abada? Kai, impossible, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba zan yarda da wannan cin amanar da kika yi min ba. Wallahi sai kin yi da kin sanin wasa da zuciyata da kika yi." Kuka ya fashe da shi yana tsananin tausaya wa kanshi. Baba janyo Alhaji Aliyu gefe ya yi ya ce, "Ya za ka yi min haka? Abin da ka yi min ka kyauta kenan? Ka kyauta wa Affan kenan? Dan yarinya ta faɗa maka ƙarya da gaskiya shi ne ka hau ba tare da ka yi shawara da kowa ba? Yanzu ya za ka yi da Affan? Yarinyar da ka aura masa ka tabbatar da yana son ta?" Alhaji Aliyu lumshe idanuwa ya ce, "Baba Sani, ka yi haƙuri. Ba ni da lokacin amsa maka waɗannan tambayoyin, amma insha Allahu idan mun gama sallamar baƙinmu, za mu zauna zan faɗa maka komai." Gyaɗa kai Baba ya ransa kwata-kwata babu daɗi. Juyawar da zai yi ya ji ana ƙara announcing cewa an ɗaura auren Alhaji Sadiq M. Sani da amaryarsa Hajiya Hibba. Baba tsayawa ya cak a wajen da yake. Ya kasa gaskata abin da kunnensa ya jiyo masa. Alhaji Aliyu Matawalle yake shirin aikatawa ne. Ya faɗa yana hango jama'ar wajen yayin da kowa yake saka wa auren ma'auratan albarka. Baba tsananin mamaki ya kasa cewa komai, jiran Alhaji Aliyu kawai yake yi mishi isasshen bayani. Duk da ya yi matuƙar farin ciki akan wannan haɗin da aka yi, sai dai yana fargabar kar Sadiq ya ce ba ya so, haka ma zalika Hibba ta ce ba ta so. Haka ya kutsa cikin mutane aka ci gaba da hidimar biki da shi. Tuni cikin gidajen iyayen amare da ango ya hargitse da hayaniya, ana faman jajanta lamarin sosai. Inna ta yi mamakin wannan lamarin, saboda ba ta taɓa tsammani ko a mafarki ba, amma ita ma ta yi farin ciki mara misaltuwa da haɗin da aka yi, sai dai tana mugun tausayawa Affan, don ƙwarai ta san Affan yana son Hibba so mai tsanani. Ko yaya Sadiq zai ɗau al'amarin auren kuma? Hajiya Marka tabbas ba ta ji daɗin abin da aka yi ma Affan ba, sai dai ta danne zuciyarta tare da ba ta haƙuri, ta yi shiru da maganar. Ammi kuwa farin ciki a wajenta ba a magana, don ma ta ɓoye farin cikin da take ciki saboda Affan da kuma mahaifiyarsa. Lutfiya a lokacin ta nemo mai lalle aka zane mata shi. Ga mai make-up, ta yi kyau kamar ta san da ɗaurin auren. Ko ba komai ta auri ɗaya daga cikin wanda take so. Bayan an kammala ɗaurin auren, Alhaji Aliyu ya haɗa meeting ɗin gaggawa. Baba, Inna, Hajiya, Ammi da iyayen Lutfiya. Tuna baya. Bayan Hibba ta fito daga ɗakin Alhaji Aliyu, Lutfiya ashe tana laɓe. Ta ji duk abin da Hibba ta ce, tuni ta gano cewar Hibba ta san Sadiq yana son ta. Shi ya sa ta zo wajen Alhaji Aliyu don shi kaɗai ne zai iya dakatar da auren. Don Lutfiya ta san Sadiq ba zai taɓa auren ta ba. Ya riga da ya gina soyayyar Hibba cikin zuciyar shi. Hakan ya sa ta cire shi a rai, ta san wahalar banza kawai take. Ganin Hibba ta ƙi faɗan dalilinta na fasa auren ya sa Lutfiya shiga ɗakin Alhajin. Ta warware masa zare da abawa. Alhaji Aliyu ya yi mamakin ganin Lutfiya ita ma ta shigo. Ya ce, "Ke ma ba ki je Mother's Day ɗin ba ne?" Lutfiya ta ce, "Alhaji, ba na jin daɗi ne, dama maganar Hibba ce ta kawo ni." Gyara zama ya ce, "Hibba ɗin ce ta aiko ki?" Gyaɗa kanta ta yi alamun i.
Duk abin da ta sani game da son da Sadiq yake ma Hibba tun kafin su zo garin Abuja. Gabaki ɗaya sai da ta faɗa masa, da jinyar da ya yi ta fama da shi na ciwon zuciya, da barin shi gida duk saboda Hibba. Sannan ta ɗaura da cewa tana jin kunyar faɗa maka ne, amma a zahirin gaskiya ta gano cewar Yaya Sadiq na son ta, kuma duk halin da ya shiga saboda ita ne ya shiga. Shi ya sa ta kasa daure zuciyarta, ta zo ta faɗa maka akan ita Yaya Sadiq take son aura ba Affan ba, domin Sadiq ya cancanci komai a wajenta. Ba za ta iya auren Affan ba alhalin Sadiq yana raye, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba, sannan ba za ta yafe ma kanta ba. Shi ya sa ta zo neman alfarmarka a kan kar ka bari a ɗaura aurenta da Affan. Ajiyar zuciya Alhaji Aliyu ya ce shi kenan, na gode da kika fayyace min komai, domin kuwa hankalina ya kasa kwanciya, na rasa dalilin da ya sa take son a fasa auren. Yanzun kuwa kin faɗa min komai, insha Allahu komai zai zo mana da sauƙi. Kamar yadda nake tunani. Lutfiya ƙasa ta yi da kanta ta ce Alhaji, dama kwanaki mun yi soyayya da Affan, sai dai lokacin ni zuciyata ba ta son shi. Na san wannan abun zai saka shi tashin hankali kuma ba mu san halin da zai shiga ba. Don haka na yi shahada zan iya auren sa domin na taimaka masa halin da zai shiga nan gaba. Alhaji Aliyu kallon ta ya yi na ɗan wani lokaci ya ce Allah ya yi miki albarka, tashi ki je. Za mu yi magana da iyayenki, insha Allahu kafin gobe komai zai daidaita. Lutfiya tashi ta yi ta fita, tana fita ta daka uban tsalle tana faɗin yes. Insha Allahu mafarkina zai zama gaske. Tafiya ta yi tana rangaji ta ɗau waya ta fara kiran mai make-up da lalle. Ci gaban labari. Kowa ya hallara a makeken falon Alhaji. Suna jiran bayani daga bakinsa. Waya ya ciro ya kira Ashraf tare da shaida masa ya taho masa da Affan. A nan ne Ashraf yake shaida masa Affan ya rufe kanshi a ɗaki ya ƙi buɗewa. Alhaji ya ba shi umarni da ya zo ya ƙyale Affan ɗin. Ba wani ɓata lokaci sai ga Ashraf ya yi sallama ya samu waje ya zauna. Gyaran murya Alhaji Aliyu ya ce kun ga wani abin al'ajabi yau ko? Babu wanda ya yi magana a cikinsu. Shiru suka yi suna sauraron sa. Alhaji Aliyu ya ce, jiya Hibba ta zo wajena tana kuka take shaida min a kan na taimake ta kar na sake na ɗaura mata aure da Affan. Na yi matuƙar mamaki lokacin da take faɗa min. Dalilina kuwa a nan shi ne ba wai auren dole aka yi musu ba. Ganin juna suka yi suka ce suna son junansu. Bayan ta fita ne Lutfiya ta zo ta warware min zare da abawa. Alhaji Aliyu sai da ya kwashe komai ya faɗa musu game da son da Sadiq yake ma Hibba. Zurfin ciki ne ya so ya kai shi ga halaka. Sannan ya ce shi ya sa na yanke shawarar aura wa Affan Lutfiya, na san ba zan taɓa da na sanin haɗa su aure ba. Falon tsit ya yi ana jinjina lamarin. Hajiya Marka ce ta yi ƙarfin halin cewa ba komai. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Kowa na ɗakin suka amsa da amin summa amin. Alhaji ne ya musu umarni da kowa zai iya tafiya, kowa tashi ya zuciyarsa wasai. Musamman Baba, Inna da Ammi. Jin batun son da Sadiq yake ma Hibba. Suna da tabbacin zai riƙe ta fiye da yadda suke kula da ita. Ashraf yana fita ya ji wayarsa na ringing. Yana duba mai kiran ya ga Sadiq ne ke kiransa. Mamaki ƙarara ya bayyana a fuskarsa ne ya ɗauka ya ce friend, sai yau za ka kunna wayar? Murmushi Sadiq ya yi ya ce ya angwaye da amare? Ashraf ya ce ango yana can ya shiga tashin hankali sanadiyyar amarya ta gudu ta ce sai kai. Amma babu yanda muka iya, haka Baba Sani ya ce dole da Affan za a ɗaura. Yanzun dai an ɗaura wa Affan aure ba amarya. Please in ka san inda take kai maza ka kawo ta. Kar zuciyar angon ta buga ba ruwana. Sadiq sauri ya katse kiran yana faman dafa ƙirjinsa. Hibba ganin yanayinsa ya sa ta saurin zuwa inda take tana tallafo masa kai tare da tambayarsa. Ko lafiya? Idanun Sadiq ne suka sauya kala lokaci ɗaya, muryarsa cikin rauni ya ce sun raba ni da ke Hibba. An ɗaura miki aure da Affan. Baba ya ce dole sai an ɗaura auren. Murmushi Hibba ta yi ta ce wa ya faɗa maka ni ta Affan ce? To bari ka ji. Ko da an ɗaura auren nan ina mai tabbatar maka sai an warware auren nan, kar ka damu. Ni Hibba taka ce har abada da yardar Allah. Sai a lokacin hankalinsa ya kwanta ya ce kina tunanin Baba zai yarda ne? Kin san fa Baba kaifi ɗaya ne. Riƙo hannunsa ta yi ta ce yayana kenan, Baba a kanmu zai zama kaifi biyu. Domin kuwa Hibba ta Sadiq ce, Sadiq na Hibba ne. Ina ƙaunar ka yayana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.